Nan ne za ka ga akan harkar kasuwanci ƙarama da ba taka kara ta karya ba, ba ita ce za ta baka arzikin ba, amma sai ga mutum ya saki ƙaunar Allah, ya saki ƙaunar addini, ya rufe idansa kawai akan iya abin da zai samu. Wani lokacin akan wata maslaha ta iyakar gida ko ta kwata ko ta katanga ko ta iyakar gona, sai kaga an yada abin da ya shafi ƙaunar addini da ƙaunar Allah, an rufe ido kawai za a shuka rashin mutunci. Wani lokacin akan ɗan abin da bai taka kara ya karya ba na son zuciya. Kuma wannan duk abin da yake janyowa shine rashin ƙoƙarin ɗabbaƙa karatu a cikin aiki. Yanzu musamman kuma gashi ya zo ma akan gaba a kaka da muka shiga ta siyasa. 'Yan siyasa sun zara takubbansu, yanzu sun fito idan su rufe, nema suke yi. Minhum man yuridu dunya wa minhum man yuridu al-akhirah, minhum as-salihuna wa minhum duna dhalik. Kuma kai dai zai yi wahala ka iya ɗaga wani ka tsarkake shi da niyyarsa, sai dai kawai ka dogara da iya abin da ya faɗa maka a baka. To amma da za ka yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinka, ka watsar da komai in ya ta zama larura. Ita siyasa ba tilas ba ce ga kowa da kowa, ba tilas ne kowa da kowa sai ya yi ba. Akwai wanda ta kama su dole sai sun yi. Da haka in ka ga wani yana siyasa, ka masa uzuri. Akwai wanda yana yi don ya tsira daga wani bala'in da shi kaɗai ya hango bala'i. Yanzu yau da za a ce mu musulmai da mutane na gari gabaki ɗaya mu kame hannun mu gaburan siyasa, mu bar wa 'yan iska da mutanen banza, da irin zaman karatun nan ma ba za mu iya samu ba. Wallahi ba za mu iya samu ba. Amma a hakan, a lalacen da muke miki, wani lokacin rawar da 'yan siyasar tamu suke takawa, wasu ba don Allah ba ma, saboda tsoron irin carin da za a yi musu. Can can shekarun baya an yi yunƙurin kai doka majalisa wacce wani gender and gender equality ne ko wani abu, gender and equal waye waye, wata doka GE menene menene, na manta sunanta. An tashi fa har an yi wa dokar karatu na ɗaya da karatu na biyu. Allah ya sa muka farga, aka fito, 'yan jaridu suka fito da wani yanki na dokar ma suka fassara shi a inda zai harzuka zukatan musulmai. Yasa Allah ya taimaka muka yi nazarin ƙudirin kafin ya zama doka. Wata 'yar majalisar Ekiti ta kai dokar majalisa. Da muka gani, manya-manyan malamanmu wallahi su suka dinga kiran manya-manyan jagororinmu da sanatocinmu da 'yan siyasa. Wasunsu abin mamaki ba su fahimci cewa makidar da dokar ta ƙunsa ga musulunci ta kai haka ba, sai da aka faɗakar da su. Kuma su shugabanninmu ɗin na addini da malamanmu ba za su iya hana dokar ba, amma za su iya yin fushi da waɗanda suna da iko a majalisar suka ƙi hana dokar. To don haka sai ka ga su irin waɗannan ɗin, ko mu siyasa ba ta kama mu, ta zama wajibi a gare su. To su kuma akwai abin da dole ba za su iya yi su kaɗai ba. Dole dai mu da suke jagorancin a addini, wani lokacin sai sun taɓa wasu daga cikinmu, dole sai waɗansu sun tashi. Sannan kuma musamman ita siyasa, daga farkonta har ƙarshenta magana ce ta maslaha. Maslahar da duniyarka za ta gyaru domin ka iya bautawa Allah, sai kuma maslahar da za ka taimaki addininka da abin da za ka iya. Saboda haka duk shugaban da za ka zaɓa, shugaban da zai tabbatar maka da wannan maslahar ce. To amma duk da haka, ko da shugaba zai tabbatar da maslaha, mu a matsayinmu na musulmai, hatta a siyasa ana buƙatar mu nuna kishin addini, domin shi kansa kishin addini addini ne. Yasa alhamdulillah mun daɗe ba mu ci sa'a irin bana ba, wannan kakar zaɓen da Allah ya sa mafiya rinjayen shugabannin da ra'ayyukanmu suka rabu a kansu musulmai ne. Saboda haka duk wanda iya ta aura baba ne, haka haka Hausawa suke cewa ko? Yau abin da yake ƙona min rai da takaici, a ce yau wani wanda bai yi imani da Allah ba da ranar lahira ya fito takarar da za a buƙatar da mu zuwa ga dole sai mun karkata zuwa gare shi. Ko kuma fata muke yi, Ubangiji Allah ya gwada mana lutufinsa a ƙasarmu.
Amin.
Ya nuna mana lokacin da musulunci da musulmai za su zama maɗaukaka. Za a kai lokacin da, don wallahi da shugabanninmu da jagororinmu sun jajirce, da yanzu wai ba magana ake wai ta wai a tsayar da shugaba masu addini su mara masa baya ba. Da su masu addini ne za su tsayar da shugaba. Kuma la'alla a cikin bisharorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana, ana nan an kusan zuwa lokacin. Ana nan an kusan zuwa lokacin. Kana ga kamar abu ba zai yiwu ba, amma abu zai yiwu. To amma a haka, a lalacen, a tsarin da muke da shi a hakan, da baki gwanda baki baki da Allah. Jama'a, mai iya bakin ƙoƙarin mu saki abu da ya shafi san zuciyarmu da san ranmu, mu yi abin da aƙalla ranar alkiyama idan Allah ya tsaida mu, za mu ji cewa gwargwadon ƙoƙarinmu da ijtihadin mu mun yi abin da zai burge Ubangiji. Kuma hanyar burge Ubangiji shine hanyar zaɓar maslahar al'umma, ba maslahar ka ba. Hanyar nuna ƙarar ƙaunarka ga Allah da duk wanda yake da alaƙa da Ubangiji. Duk sanda kafiri da musulmi suka fito, ka zaɓi musulmi, ka ƙyale kafiri. In Allah ya taimake ka, in Allah ya tambaye ka, kana da hujjar cewa wannan yayi imani da Allah. Ni kuma wanda ya yi imani da Allah, har ga Allah ya fiye min wanda bai imani da Allah. Sannan su kansu waɗanda suka yi imani da Allah, in ka haɗa su, in ka ga wanda ya fi kusa zuwa kusanci da Allah subhanahu wata'ala ta abin da ya shafi ayyukansa na zahiri, zuciya Allah ne kaɗai ya sani, amma a ayyuka na zahiri, in ka sa wannan musulmi ne baya zuwa masallaci ko baya sallah, wannan musulmi ne yana sallah, ka zaɓi musulmin da yake sallah, ka kyala wanda baya sallah. An kuma duka suna sallah, wannan a masallaci yake sallah tare da jama'a, wannan kuma ba ka taɓa ganin sa dai a cikin jama'a yana sallah, ka zaɓi wanda yake zuwa masallacin saboda addininsa da kusancinsa zuwa ga Ubangiji. To kuma muna ƙara godiya ga Allah, mu a nan yankin arewa kwamatalan nan ba ta da yawa. Za ka ga rikicinmu dama a shugaban ƙasa ne, gwamnoninmu duka musulmai ne suke tsayawa, sanatocinmu duka musulmai ne suke tsayawa, 'yan majalisarmu duka musulmai ne suke tsayawa. Kawai tsoron Allah za mu ji, mu nuna kishinmu da nagarta da kishinmu da maslahar al'umma. Amma in ka je za ka tausaya wa 'yan uwanmu na Taraba. Yau duk wani wanda yake jam'iyya, kowace irin jam'iyya ce a Taraba, wallahi ba za a yi masa uzuri akan ya zaɓi wanda ba musulmi ba, ko da kuwa za ta kai, in dai har ba ijma'i ne na musulmi ya tattara akan ba wanda za a zaɓa sai arne ba. A tsaya a duba cewa to wani arnan ne ya fi ƙarancin sharri ga musulunci kuma zai fi kawo musulunci alheri, shi ma sai an auna. Kamar mutanen Benue ba su da ƙarfin da za su iya fitar da musulmi, ko suna da shi? Ba su da shi. Mutanen Plateau an fi ƙarfinmu, ba yadda muka iya, dole sai dai a fitar da arna. To sai a duba masalih, jalbul maslaha da daf'ul mafsada. Jalbul maslaha, misali, a duba a ga cewa wannan in ya hau zai iya kawo musulmai maslaha 100, amma a tare da maslaha akwai mafsada 50. Wannan kuma maslaha 50 zai iya kawowa, amma mafsadar da zai kawo musulmai ba ta fi 20 ba. Sai a tsaya a yi ijtihadi a ga gwanda a zaɓi mai maslaha 50 da mafsada 20 akan a zaɓi mai maslaha 100 da mafsada 50. Wataƙila mafsada 10 a cikin mafasid ɗin nan guda 50 ta zo ta ga ke overweighing ɗin waccan maslahar tasa. Mu ba abin da za mu ce da Allah, musamman arewa maso yamma, Northwest. Dama ciwon kanmu a Northwest Kaduna. Amma wannan gwamna, ko baka so shi don komai ba, gwamnan nan nasu mai sauka, wallahi ko ɗan wace jam'iyya kake, dole ka jinjina masa. Ya yi aikin da iya ƙarshen malintar malami shine ya samar da irin wannan abin da shi gwamnan ya samar. Kuma da gaske ya yi don saboda musulunci. Domin an yi hira da shi ya jarumtar da mu ba ma iya, mu kunya muke ji ma, saboda tsoron wai maslaha za a ce malamai sun karkata zuwa ga siyasa. To malamai ba su karkata zuwa ga siyasa ba, yan iska ne za su karkata. Ya fito gwamnan nan ya ce zai ɗauki musulma, zai ɗauki musulmi mataimaki.
Tun daga farko ya fara samun ƙalubale, da yake shi ma ya san mutanen da yake mulka, ya yi musu jan ido, ya fito da maganar. Ƙarshe 'yan jaridu da 'yan haƙƙin 'yan adam da waye da ya tashi sai ɗauko mace. Ina masu rajin kare haƙƙin mata? Sai aka rufe bakinsu. Macence ba kwa so kuke a danne haƙƙin mace? Kuma macen nan daga can kuɗin, kuma musulma. Aka yi hira da shi a fili, aka ce masa, "To, Your Excellency, baka tsoron ka rasa ƙuri'ar su?" Ya ce, "To ai ko Fafaroma na ɗauko ba za su zaɓe ni ba." Ƙarshen ta kenan dai. Ya ce, "Ni kuma ko ba su zan iya cin zaɓe." Kuma sai gashi Allah ya kunyata su. Ƙarshe ya zo kwamishinonin da ake rabawa da, in ka ga yadda ake kasan makaman siyasa, dole sai an raba, an ba su kwamishinan kaza da kwamishinan kaza da kwamishinan kaza. Ka aje maganar jam'iyya kawai, ka kalli abin da ya faru. Amma ya ce ba wani dalili, ba wata doka a ƙasa da ta ce haka za a yi. Ya ɗauko sensitive muƙami, ya ɗauko kiristan ya bashi. Kuma tun da aka bashi, mu da iya sanin da labarin da yake zo mana, bai yi wani abu a zahiri da ya cutar da mu ba. Kuma a hakan suka haƙura, suka ga in ba su bi ba za su yi biyu babu, haka suka taho. To wallahi malam, da musulman mu za su jajirce, da a kowane mataki ma na ƙasar nan mu ne majority, kuma mu ne kaɗai masu son zaman lafiya a ƙasar nan. Duk wanda iso zaman lafiya a ƙasar nan, to kwaikwayon mu yake. Saboda mu a cikin addinin mu babu sadara ɗaya da ta goyi bayan tashin hankali. Kuma har wanda bai imani da Allah ba yana da haƙoƙi. In dai za a yi zaman lafiya, yana da haƙoƙin da ba a yadda a cutar da shi. Ko giyarsa in ya ce zai sha, sai a ware masa wurin da iya nan zai sha ta kawai. Kuma a kiyaye masa ƙimarsa da mutuncinsa, a yi kasuwanci da shi, a yi mukhalata da shi gwargwadon ƙa'idoji na musulunci, na addini. Mu kuma ba ko ina ne ake iya tsare mana wannan ba. To saboda haka irin waɗannan karatuttukan su suke taimaka mana su sa mana kishin addini da san addini, kishin Allah da san Allah. Kishin jam'iyya wani abu ne na duniya da in ya amfane ka, amfanin ragagge ne. Kishin ɓangaren kama kai, mu hatta arewa da muke cewa, dalilin da yasa muke cewa arewa, in mun ce arewa fa musulunci muke nufi. Dan in arewan ta ƙetare musulunci, to wallahi ba alkhairi gare ta. So dubun dubata gwanda musulmi wanda yake can gabashin Najeriya akan arnan da yake North West. To me za mu yi da shi? Ai ba namu ba ne. Ba ma fatan mu haɗu da shi duniya da lahira. Amma wancan ɗin, ko da mai saƙo ne, mun san rahamar Allah za ta iya bi ta kansa ya samu shiga aljanna mu haɗu da shi in Allah ya yarda. Saboda mu kishin mu ma ya huce. Dan abin takaici da damuwa shine kaga har yanzu muna kira zuwa ga ƙabilanci da wani abu wanda value ɗinsa bai kai na addini. To dole dai jama'a sai mun samu ƙaimi sosai domin nuna ƙaunar mu ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu nuna ƙaunar mu ga addini. Ba laifi ba ne ka yi jam'iyya wallahi, in kana ganin a nan maslahar ka take. In kana ballantana ma in ya zama musulmai ne, kana ganin cewa wannan kafin imani da kazar-kazar ɗinsa da iliminsa da ƙoƙarinsa, kenan bi shi ka nemi taimakon Allah. Amma kar ka ƙulla soyayya da ƙiyayya akan asasi na jam'iyya, ya zama soyayyarka da ƙiyayyarka akan asasi na addini. Abin takaicin da yake ƙona min rai, wai muna addini ɗaya, wani lokacin ma fahimta ɗaya, ni Ahlus sunna ne, kai ma Ahlus sunna ne, wani rikicin shugabanci ya raba mu, kai can in yi can, amma kuma siyasa ta zo ta haɗa mu, wani can wanda ƙila ma jahili ne, ko mu zo ni ina ƙasansa, kai ma kana ƙasansa. Da za ma mu haƙura mu zo mu haɗa kai ala asasin addini. In akwai wani bambanci na saɓani, ya zama kawai iya jin haushi ne kaɗai, banda ƙiyayya. Ai ko sahabbai wani ya ji haushin wani. Rikici ya faru tsakanin Sayyidina Aliyu da Buraida, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Sayyidina Aliyu ya yi wa Buraida wani abin da Buraida bai ji daɗi ba. Har aka gama hajji Buraida yana jin haushin Sayyidina Aliyu. Ko manzo Allah sallallahu alaihi ya ji labari, amma saboda adalci na Annabi da karamci, ya san Sayyidina Aliyu ba wai yayi ne dan ya cutar da Buraida ba, a'a, yanayi ne ya kama. Annabi ya aike su sallallahu alaihi wasallam su je su zo da sadaka zakka.
Ko su taho da abin da manzo Allah zai yanka daga Yaman. Sayyidina Aliyu ya ce to shine shugaba, ya ce to ku tsaya ku taho da waɗannan raƙuman a nitse. Ni ina so ku mun uzuri in hanzarta saboda na yi alƙawarin hajjin da na ɗauko irin ta annabi zan yi, karye wani abu ban gani ba. Saboda haka in kun kusa isowa zan zo in tare ku. Buraida ya taho, ya zo ya samu manzo Allah sama ya ɗauki harama. Da baƙi suka kusa isowa, su kuma a hanya sai suka ce kai mun yi dukun dukun, kayan mu sun ɓaci, ya kamata mu canja kaya saboda za mu je mu gana da masoyin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ai ba kayan. Sai suka ce a'a, to ai in mun je ma kayan nan da muka ɗauko ai muna da haƙƙi a ciki, za a ba mu na al'amili na alaiha. To mu ara a ciki mu sa, sai mu yi wa manzo Allah sama bayani, mun san iyakaci dai a ɗiba a cikin kasanmu. Da Allah sun kyauta ko su kyauta ba? Sun kyauta mana. Za su yi wa annabi, za su fito fes a gaban annabi sama. Sai suka ɗau kaya suka canja suka gyara shigarsu. Sai na Ali yana zuwa ya taro su a hanya saboda shi zai shigo da su ya musu iso. Ya ce ya na ga kun canja kaya? Suka ce ai kaji kaji kaji. To Buraida ne akan gaba. Sai na Ali ce ku cire su, ai annabi ba haka ya ce. Suka ce to ai saboda annabin muka yi haka. Ya ce ni dai ku cire su, in an je can in ya ce ku sa sai ku sa. Su kuma Buraida sai suke jin haushin a Sayyidina Ali, dan me zai takura musu ya hana su su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, su fita gaban annabi fes fes. Su damuwarsa annabin, shi ma kuma damuwarsa annabin sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba yadda suka iya, tunda shine shugaba, suka cire kayan duk suka yi masa banza, suka yi shiru. Kuma suka zo suka ba annabi sama labari. Sai manzo Allah sallama bai ce musu uffan ba, saboda ba su kaɗai ba ne a wurin. Akwai ƴan garuruwa daban-daban, wasu sun zo daga gari kaza. Sai manzo Allah ya ƙyale su. Amma yana lura, kai ka san ɗan adam ne, lalla in an zo daidai inda Buraida da sai na Ali kila yana kallon yadda Buraida yake kau da kai. Ba za ta ila ba dai a rawaito haka a hadisi ba, amma kai ka san za a yi haka. Ana haka ana haka, kawai sai na Aliyu Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai da aka gama hajji an yi komai, manzo Allah bai wa kowa faɗa ba, saboda ba lokacin faɗa ba ne. An tashi daga hajji, an yi bankwana da Makka, an taho ana tafa, 'yan can sun yi can, 'yan can sun yi can, ya rage saura tawagar da ko kuma taron da in an je akwai 'yan Madina akwai 'yan Sham. To sai da aka zo wani wuri inda 'yan Sham suka kama gabansu, wani waje da ake kira Ghadir Khum. Shi Ghadir ɗin ruwa ne, wurin sunansa Khum. To mutanen Sham sun tafi, saura iya 'yan Madina kawai. Daga manzon Allah sallama sai 'yan Madina kawai. To anan ne manzon Allah sallama ya zo ya tsaya a Ghadir Khum, sai ya kira Buraida, sai ce ya Buraida, har yanzu kana jin haushin Ali, baka jin daɗin sa a ranka ko? Yace gaskiya Rasulullahi, haushin sa nake. Sai manzon Allah ya ce to man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. In duk wanda ya zama yana so na, to Aliyu ma dole ya so shi. Shine wasu suka canja sifar hadisin, suka ce wai ai manzo Allah huɗu ba ya tashi, sai fa da duk aka ragu ya zama saura iya ƴan Madina. Su ko ƴan Madina ai duk sun san kansu. Man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, kuma daidai abin da manzo Allah ya faɗa haka ne. To kaga ashe sahabbai ma wani zai iya jin haushin wani saboda wani abu dai na rayuwa. Kuma tun daga lokacin Buraida sai ya watsar da makamansa. To mu ma ba laifi ba ne ba in kana waccan jam'iyyar, wannan ma yana waccan jam'iyyar, sai wani abu ya sa ka ji haushin wannan, ko shi ma wani abu ya sa ya ji haushin ka. Wannan ba za mu iya hana junanmu. Amma dai in ji a raina ba na ƙaunar wani saboda jam'iyya kaza yake, shi ma ya ji baya ƙaunata saboda jam'iyya kaza nake, har in ji zan iya masa sharri, ko shi ma ya ji zai iya min sharri, wallahi mun yi asara. Turawa ba haka suke. Ka je ka ji kamfen yadda suke yi da tsafta, ka shagala da faɗar abin da kake so, ka ja hankalin mutane a kuma zauna lafiya, a zaɓe lafiya. Amma dai ina nasiha da wa'azi ga duk wanda siyasa ta kama shi a wannan lokacin, kuma ina ganin a matsayinmu na musulmi ba za mu ce siyasa ba ta kama mu ba. Aƙalla ko ba ta zama wajibi akan ɗaiɗaikunmu ba, to ta zama wajibi akan mu jumlatan.
Yanda dole wasu sai sun tashi sun sauke wannan nauyi. Kuma idan dai har waɗanda ba musulmai ba ma za su rufe ƙofar coci, tuntuni mun gani ba za ka shiga ba sai ka nuna katin zaɓenka don su tabbatar da cewa za su iya baka umarni ka bi. Domin mako ya zama wajibi mu haɗa kanmu ne abin da zai amfana da mu. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kuma da Allah jama'a mu zama masu ladabi da ɗa'a da kyautatawa malamanmu da jagororinmu zato. Kun ga abin da ya cuce mu shine sarakunanmu na gargajiya da manya-manyan attajiranmu da 'yan kasuwa da manya-manyan dattawanmu masu shekaru da manya-manyan malamanmu, an yi ƙoƙari an raba mu da su, ba ma ganin ƙimarsu. Sarkin gargajiya zai tashi, za mu iya zaginsa, mu ci zarafinsa. Dattijo a cikin al'umma wanda ya tsufa, in ya faɗi magana sai mu ga kamar ƙarya yake. Malami zai tashi, yanzu da aka shiga kakar zagin malamai, wani wai saboda siyasar jam'iyya. Ya ilahi, idan malami ya fito, ƙaddara ma malamin Allah ya jarrabe shi da ya fito ya yi kamfen irin ƙararrar da 'yan siyasa suke, ƙaddara don jarabawa ce, don Allah ya jarrabe shi ya fito ya yi kamfen, to sai kuma me? Iyakaci ka ce ya yi kamfen ɗin siyasa, kai ma sai ka fito ka ce ba za kai ma ga wanda kake so a yi. Amma na menene sai ka ɗauki darajar malami da mutuncinsa kana ƙoƙarin ka ɓata shi a idon waɗanda suke masa biyayya? In ƙaddara ya yi kuskure, amma a iya siyasa ya yi kuskure. Amma in ya ce abu Allah shi kaɗai, ai wannan ba kuskure ba ne. Kaga ka zama cikin Bani Isra'ila kenan, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qist minan nas wa la tasma'unna min allazina utul kitaba wa min allazina ashraku adan kathira. Wannan ɗabi'a ce ta marasa mutunci, wanda kuɗi yake sai ya sifantu da rashin mutunci, to sai ya sifantu da irin wannan. Allah ya sani, sai mun wa junanmu faɗa, mun wa junanmu nasiha akan wannan tsarin na girmama junanmu. Wallahi sai mun dawo da shi. Dole sai ya zama muna da masu faɗa a ji. Su 'yan siyasar mu su ji tsoron Allah. Dan ka samu wata kujera ta aski wacce za ka iya gama ta daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, baya nuna kafi ƙarfin kowa. Dan ka mallaki madafan iko, za ka iya juya jam'iyya inda ka ga dama, baya nuna abokanan babanka, ƙawayen mahaifiyarka, malamanka da suka karantar da kai da abokanan malamanka sun tashi daga wannan matsayin nasu. Duk matsayinka suna nan su ma a matsayinsu. Za su girmama ka a matsayinka na shugaba, ko shugaban ƙasa ne kai, ko gwamna ne kai, ko ciyaman ne kai, ko shugaban jam'iyya ne kai, amma kai ma za ka girmama su a matsayin su na masu ra'ayi. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali duk sun gwada mana misali a wannan. Ka gansu da mutuncinsu da ƙimarsu da girmansu, amma akwai wasu mutane a gefensu da suna shayin kar su sauka daga layi, wane ce ba za a yi. Kuma wallahi a kowace gwamnati da aka yi tun daga lokacin Sayyidina Abubakar har zuwa daular musulunci ta kare, za a akwai masu faɗa a ji. Dole mu ma sai ya zama muna da masu faɗa a ji. Wannan zance ne ya kawo zance akan kishin addini, ya fita daga cikin tsarin karatun namu, kuma na san ba zai shiga cikin karatun da za a gwada ba. Mu yi wa junanmu nasiha akan ƙoƙarin ɗabbaka aikin da muke koya a cikin karatun da kuma sanya kishin addini a gaba. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su ji tsoronka a kanmu. Allah, ka nuna mana lokacin da zai za mu wayi gari musulunci shine yake da iko akan komai. Allah, ka nuna mana lokacin da sai dai musulunci ya nemi masu adalci a cikin waɗanda ba musulmai ba, ya jarraba su, ya gwada amanar su domin su ma a ba su haƙƙinsu. Ba wai lokacin da musulunci zai zama a ƙasƙance ba, sai dai a yagan masa wani abu. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, muna roƙonka ka ba mu arziki da albarka a cikin arzikin. Allah, muna roƙonka ka raba mu da aikata miyagun laifuffuka, ka tabbatar mana da tsaro da kwanciyar hankali, ka sa mu mutu muna musulmai, ka sa mu cika da kalmar shahada. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.